الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 30 ga watan 5, shekara ta 2017 a lissafin Turawa. Muna darasi na biyu a cikin wannan karatu namu da muke a wannan masallaci na Lamido Akko da ya shafi iyayenmu mata. Muna magana ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma jiya mun fara tattaunawa akan Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, Allah ya jikanta da rahama. Idan za a iya tunawa, mun faro magana jiya, Nana Khadija ta aika wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ta yadda da amanarsa, ta yadda da gaskiyarsa, tana so su rinka yin kasuwanci tare. Kuma an fara yin kasuwancin, Allah ya yi albarka wa kasuwancin. Bayan ya dawo daga ƙasar Sham, ya kawo mata ribar da bata taba tsammanin za ta same ta ba. Sai kuma ta fara tunanin ai ya kamata ma ta aure shi. A nan gurin abin da nake so a fahimta, ita na Khadija ita ta fara tunanin ta nemi Annabi. A bisa al'ada abin da aka sani, maza ke neman mata, ma'ana namiji ne zai ce ya ga mace yana so. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayinsa, saboda darajarsa, saboda ɗaukakarsa, shi kan neman sa ma aka fara yi. To ga abin da ya faru kafin a yi aure tsakanin Nana Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan ta ji waɗannan labarai masu banƙayi da albarka da ta gani ƙiru da muzu a fili ƙarara, ba ta tsaya ko ina ba, kawai sai ta tafi masallaci mai alfarma don ta je ta yi ɗawafi. Wannan yana nuna ashe daman kafin zuwan musuluncin ma ashe suna zuwa su yi ɗawafi. Kuma wannan yana nuna cewa ashe a matsayinki na baiwar Allah, idan kika sa wani abu a gaba kina neman sa a wajen Allah, to sai ki dage da ibada. Yanzu kawai na Khadija sai gashi ta tafi ɗakin Allah, kawai ta je ta yi ɗawafi, ta yi ta ɗawafi tana addu'a. Sai ta zauna ta fara tunani a hankali, a hankali, a hankali. Bayan wannan tunani da ta yi, sai kuma gashi sai ta dawo gida, gidanta, ta zauna, ta kama shimfiɗarta, tana kwanciya, sai ga mafarki Allah ya kawo mata. Sai mafarki, me ta gani a wannan mafarki? Sai ta ga rana ƙatuwa da girmanta ta zo ta faɗo a cikin gidanta. Rana ta faɗo mata a cikin gida. Gidanta ya cika da wani haske, kuma wannan hasken sai ta gan shi a mafarkin yana ta yaɗuwa, yana yaɗuwa, yana yaɗuwa, ya cika Makka, ya cika ina ne, har sai da ya yada duniya ga baki ɗaya. Tana farkawa daga bacci sai take tambayan kanta, ta ce wannan ko wani irin mafarki ne? Rana a gidana, haske irin wannan haske a gidana, kuma ga hasken nan ya yadu ya cika duniya. Kai, me ake nufi da wannan mafarki? Gari yana wayewa, Ba ta tsaya ko ina ba sai ta tafi gidan wannan bawan Allah da muka faɗa, ɗan gidan baffanta, Waraqatu bin Naufal, wanda jiya na muku labarinsa cewa mutum ne mai ilimi, yana da karatu, ya san Attaura, ya san Linjila. Ta ce bari in je wurinsa in tambaye shi tunda shi malami ne. Tana zuwa ta same shi, ta gaya masa, ni fa ga irin mafarkin da na yi jiya. Sai ya ce da ita, abshiri yabnatal am, albishirinki ya yar gidan baffana, law sadaqa Allahu ru'yaki la yadkhulanna nurun nubuwwati daraki. Idan Allah ya gaskata wannan mafarki naki, to ina shaida miki hasken annabta ne zai shiga gidanki. Nana Khadija ta kama farin ciki da jin daɗi irin wanda ba taɓa yi ba a rayuwarta. Tana ta roƙon Allah, Allah ka tabbatar mun da wannan mafarki nawa. Wata rana akwai wani taro da ake yi na mata na Ƙuraishawa, sukan yi wannan taro kamar biki ne haka. Suna haɗuwa, kowa ta yi wa 'yar uwarta murna, a ci abinci, a yi zumunci. An zo an haɗu, an zauna, sai ga Nana Khadija ta fito daga gidanta. A lokacin da ake wannan taro sai ta fuskanci ɗaki mai alfarma, ɗakin Allah, ta je ta ƙara yin ɗawafi. Ta dawo ta zauna tare da wannan mata da ake taro, wanda wannan taro shekara-shekara haka ake yin sa. Ta zo ta zauna da su suna ta zance. Suna cikin wannan hali, kin san mata idan an haɗu sai an ɗan gulmata ko yaya ne ne. Suna cikin wannan yanayi sai suka ji ana cewa, ana magana, ana cewa, ya ku matan Ƙuraishawa, saura ƙiris wani mutum zai bayyana, wani annabi zai bayyana a wannan ƙasa, a wannan gari. Waye a cikinku za ta aure shi? Waye a cikinku za ta zamanto shimfiɗa a gare shi? Ba a san waye mai faɗan maganar ba. Kawai kamar yanzu ɗinnan kuna zaune sai ku ji magana ta sama, ku kasa gane waye mai maganar. To ba musulunci a lokacin. Waɗannan mata ba kawai sai suka fara faɗin maganganu ba, suka ce tir, wani annabi kuma, mu ba ruwanmu da shi. Suka yi ta faɗin maganganu. Nana Khadija ita ku ta yi shiru, ba ta yi inkari ba, ba ta suka ba, ta ƙyale suka gama faɗin maganganunsu, kamar yadda Ibn Sa'ad ya kawo a cikin At-Tabaqat. Amma ita fa bayanin nan da aka faɗa ya shiga zuciyanta, hankalinta ya kwanta mata, ce ita kam da za ta samu dama da sai ta auri mutumin nan. Daga nan ta fara tunanin cewa anya wannan mafarki nata ko ba gaskiya ba ne? Ta ce gashi yanzu ana ba ta labari cewa akwai wani annabin da zai bayyana, kuma gashi har ana gaya wa mata cewa waye za ta zamanto shimfiɗa a gare shi. Kuma daman ta je gurin ɗan baffanta ta ba shi labari a matsayinsa na malami, ta gaya masa ga abin da take fuskanta, ya ce mata akwai alamar haske. Kawai sai ta sake komawa wajen wannan ɗan baffa nata, ta ce ga shi fa abin da aka ce. Sai ya ce da ita, Quddus, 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 laqad qarbal awan. Mai tsarki ne, mai tsarki ne, hakika lokaci ya zo, zamani ya juya, lalle Makka za ta samu alheri, lalle Makka haske zai sauka a cikinta. Sai ya shiru ya ƙyale ta a haka. Ana gama wannan lokacin kawai na Khadija tana komawa gida, sai ta samu wata ƙawarta mai suna Nafisa, Nafisa bintu Munabbih. Kawai Nana Khadija ta ce ki je ki ce wa mutumin nan ki bashi labari na, Ki duba mace da dabara da wayo. Sau da yawa idan mace tana son wani, takan tura ƙawarta ta ce, je ki wa wane magana ta, ki ji me zai ce. Je ki hira na a wajen wani, ki ji me zai ce. Wani lokacin ma sai a ce ki nuna masa ina son sa. Nana Khadija abin da ta yi, sai ta tura ƙawarta mai suna wannan Nafisa ɗin, ta ce ta je ta yi zancenta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bari ku ji abin da ya faru. Ga Nafisa ta tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta same shi. A lokacin manzo Allah bai aure ba, bai taɓa yin aure ba, bai taɓa neman aure ba. Sai ta ce da shi, ma yamna'uka an tatazawwaj, me ya hana ka yin aure? Ku ji matan nan da wayo da dabara. Ba wai zuwa ta yi directly kawai ta fara gaya masa magana, a aina na Khadija ta aiko ni ta ce kaza ba, a'a. Sai ta ce da shi, me zai hana ka yi aure, kuma me ya hana ka yi aure? Sai manzo Allah yake cewa, ma bi yadi ma atazawwaj bihi, ni kan babu, ba ni da abin da zan yi aure a yanzu, ba ni da hali, ba ni da kuɗi. Shine jiya nake gaya muku, kun ga aure sai da kuɗi, ko ba haka ba ne ba? Dole aure sai da kuɗi, gidan amarya sai da kuɗi, gidan ango sai da kuɗi. Wanda ba shi da kuɗi ya yi haƙuri, ya jira an Allah ya hore masa. Sai ita wannan Nafisa ɗin take cewa, to tunda baka da kuɗi, idan an ɗauke nauyin auren gare ka fa, duk aka ce za a yi ma komai, kuma idan aka kira ka aka tallata maka mace kyakkyawa mai dukiya mai ɗaukaka mai matsayi, za ka amsa kiran? Sai annabi sai ce, wace ce mai wannan sifar, mai kyau, mai dukiya, yar masu matsayi, wace ce wannan a Makka? Sai Nafisa sai ta ce, Khadija. Sai annabi ya ce, Khadija binti Khuwailid, Khadija da nake kasuwanci da ita? Sai Nafisa ta ce, ya ƙwarai kuwa. Sai ya shiru, sai ce, to kaifa li bidhalik? Ya ce, to ya za a yi? Na yadda, na amince. Sai Nafisa ta ce, ka bar min aikin, ni zan haɗa ka da ita. Ku duba mata da dabara fa don Allah, ku duba mata da hikima. To da yawa a cikin aurace-aurace akwai matan da ba alaƙa tsakanin saurayin da budurwar, amma in wata tana so a samu auren sai ta je ta kulla, kuma sai ga auren ya kullu. Bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai sai ta je ta masa bayanin wance, ai wance tana yawan faɗanka, tana yawan cewa kaza a kanka. Shi kuma namiji sai ya ji daɗi. Ko kuma ita aje a ce da ita, ai wane yana yawan magana ki, yana cewa kaza, tun ba ta so sai ta ji abin yana kwanciya a ranta. Matan kirki, matan arziki suna irin wannan, kamar yadda wannan Nafisa ɗin ta yi. Ta ce, ka bar min aikin, ni zan yi. Manzo Allah ya ce, to wa ana qad raditu, ni ma na yadda. Wannan kissa ga baki ɗayanta Ibn Sa'ad ya kawo ta a cikin At-Tabaqat. Akwai babban littafi na tarihi, Tabaqat na Ibn Sa'ad, haka kuma ya zo a cikin littafin sira na Ibn Hisham. Nafisa ta koma wajen Nana Khadija, tana zuwa gida ta ce, albishirinki, kakki ga fuskan Nana Khadija irin farin ciki da dariya da murna. Ta ce, ai kin ji, kin ji abin da ya shiga tsakanina da bawan Allah nan. Ana gaya wa Nana Khadija wannan labari cewa ga abin da manzon Allah ya ce, shi kenan kawai sai ta fara tunanin kawai aure za a yi. Shi ko manzon Allah ana gama gaya masa wannan labari, Nafisa tana gaya masa wannan labari, bai tsaya ko ina ba sai ya tafi gidan baffansa Abu Talib da 'yan uwansa da danginsa da su Hamza ɗan gidan Abdulmuttalib. Ya je samu Abu Talib, ya samu Sayyidina Hamza, dukkansu. Ya je ce, to kun ji, kun ji abin da ya zo min, ina so da Allah ku je ku nemo min auren Khadija. A nan gurin iyayena mata, abin da nake so ku gane kenan, wannan yana nuna shi aure Wato ba a yin sa directly. In nace directly, tsakanin mijin da matar su kulla abin su kaɗai su ɗaura aurensu su tare. Dole sai an shigar da iyaye. Wannan yake nuna dole ki zama kina da kyakkyawar alaƙa da iyayenki, wanda su za su ce sun ba da ke su ko ba su ba da ke ba. Sannan kai ma namiji, duk namiji mai kamala kenan, wannan yana nuna cewa dole ya yadda iyayensa suna da matsayi da kimar da sun isa su neman masa aure. Duk da ba ku sani, a shari'a ba laifi ba ne idan miji da kansa ya je ya nemi aure a wajen uban yarinya. Sai dai mu a al'adar mu ba a fiye yin haka ba. Yanzu ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai je samu baffan shi, baffaninsa ya je, saboda babansa baya nan. Ashe wannan yana nuna ma ashe kanin babanka kamar babanka ne, ashe yayan babanki kamar babanki ne. Ashe ya kamata mu mutunta 'yan uwan iyayenmu, mu girmama su. Kuskure ne mutum ya zo yana rayuwa baya girmama kanin babansa ko yayan babansa. Wata ran baban naka zai iya mutuwa. Idan babanki ya mutu, babbanki sai ya miki aure. Kuma ita ma na Khadijan ba da ita da annabin aka yi ba. A tarihi ma dai ba a nuna ma sun haɗu ba ma. Irin abin da muke yi ɗin nan na al'ada na zance, wane yana neman wance, sai an je an haɗu, an je an gaisa, ai sai an je an fahimci juna, an yi waye. Shi ba su ma haɗu ba, kawai iyaye ne suka yi magana, kawai kawo masa na Khadija aka gidan shi. Wanda mu yanzu nan a wannan zamanin gaskiya mutane ba su yarda da wannan ba. Mutum zai ce kai, ina ban taba ganin ta ba, kar a je a tukuikuyo masa wata gata gata nan, in ya zo ya ganta ya ga kamar abin bai masa ba. Ita ma ta ce kai, ni ban taba ganin sa ba, gaskiya ba zan yadda ba. Kar a je a kawo mata wani gashi gashi nan ta ce shi bai mata ba. Haka mata suke yi, haka mazan ma suke, yan zamani. Duk da cewa yanzu an samu hanyoyin zamani, akwai hoto, akwai waye da sauransu. So amma ina so mu gane dai abin da shari'a ta zo da shi, ba laifi ba ne saka iyaye a cikin harkar aure, a ba su dama su yi magana su manya. Kuma wannan shine kamala, shine mutunci, shine kuma daraja. To yanzu manzo Allah ya je yayi magana wa baffaninsa ko? To bari mu ji me ya faru. Gabar magana ta gaba, ga Abu Talib, ga Sayyidina Hamza sun kama hanya sun tafi gidan iyayen na Khadija. Ashe wanda yake neman aure duk darajarsa sai ya je ya bi. Ba a cewa dan babban mutum ne zai auri wance shi za a zo masa, a'a, zuwa ake yi. Kenan wannan yana nuna mana ashe mace tana da daraja a musulunci. Ashe mace binta ake yi. Duk wanda yake neman ki, ashe dole je wa iyayenki magana. Ashe kina da matsayin da sai an bi kadu. To kun ga masu sukan musulunci suna cewa addinin musulunci ya wulaƙanta mace, ko addinin musulunci ya tozartar da mace. Fenti, bakin fenti ake wa musulunci don a ɓata shi, a hana ainihin wato mutanen kirki su fahimci addini. To ga Abu Talib, ga Sayyidina Hamza, tiryam tiryam sun kama hanya, ba su tsaya ko ina ba. Yanzu ga mu a gidan suna na Khadija. Bari mu ji me ya faru. Abu Talib dama mutum ne mai fasaha, mutum ne mai basira, ya iya zance. An haɗu da iyayen na Khadija, to yanzu za a daura aure. Abu Talib ya fara shi: alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa zar'i Isma'il wa ja'ala lana baitan mahjuban wa haraman amina. ثم إن ابن أخي هذا محمد بن عبد الله لا يوزن به رجل من قريش إلا رجح به شرفا ونبلا وفضلا، وإن كان في المال قل فإن المال ظل زائل وأمر حائل وآرية مسترجعة مسترجعة، وله في خديجة بنت خويلد رغبة ولها فيه مثل ذلك. Haka ya zo a cikin Raudul Unuf na Suhaili. Abu Talib ya ce godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, an fara hudubar aure kenan, wanda ya sanya mu cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Kin ga sai ya fara bayanin matsayinsu da darajarsu. Mun gode wa Allah da ya sa aje abin ne ki a ɗora miki azara, Ko shimfiɗa ba za su yi miki ba. Ba wanda ake sa mai filasta, ba wanda ake kai shi da katifa. Ba za a iya sai mana katifa bane abun ne mu da ita, amma ba a yi. Duk kuɗinka ba za ka ce a yanka ma 'yar katifa daidai kabarinka a shimfiɗa ka ba, filan ka ƙasa. Yanzu mutumin da yake da wannan abun a gabansa har yana da lokacin da zai zo ya wai kishi, kina kishi, kina gaba da kishiyarki, kina faɗa da kishiyarki, kina yi wa kishiyarki magani, kina bin gidajen bokaye, kina kulle-kulle don ki karya ta. A yi min magani, Allah ya karya ta, a juyo da hankalin mai gidan kaina. Wata kishiya ta je ta yi wa 'yar uwarta kishiya magani, ta haɗa mai gidan faɗa da ba sa zaman lafiya, sai ta koma ɗaki tana dariya tana cewa bokanta ya ci kuɗinta. Ba ta tunanin mutuwa. Nawa nawa ne kishiyoyin da suka yi faɗa a tsakaninsu yau suna kabari? Da wannan ki zo kina faɗa da mijinki saboda ya ce zai ƙara miki kishiya, kina gaba da mai gidanki, ko kuma dan kin samu duniya, kin samu babbar inuwa, kin watsar da iyayenki, kina ganin ke kan kin tsallake. Kin san akwai matan da in suka yi aure, suka auri masu maiƙo, suka shiga babban gida, sai su manta ma da iyayensu a ƙauyuka. Wallahi ko ziyararsu ba sa zuwa. Wallahi ayyuka sun yi yawa, muna Abuja. Ba Abuja ba, Ingila kike. Ba ta da lokacin iyayenta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace da su, wannan ɗana mu Muhammadu ɗan Abdullahi yana son ‘yarku Khadija bintu Khuwailid, kuma labari ya zo mana ita ma tana son sa. Dangin annabi, iyayen manzan Allah sun gama magana, sai kuma iyayen na Khadija da 'yan uwanta za su fara responding, za su fara ba da ansa. Waraka ibn Naufal ɗin nan, wannan da na gaya mana, dan gidan baffanta, shine ya wakilce ta, shi ya yi magana. Ya ce mun gode wa Allah da ya sanya mu cikin abin da ka ambata, kuma mun gode wa Allah da ya fifita mu akan mutane da yawa. Shi ma ya faɗa ya ce ina shaida muku mu gidan su Khadija sadatul arabi wa qadatuha, mu kuma mu ne shugabannin Larabawa, kuma mu ne jagorori. Kuma gidan su Muhammadu kuma ku ne shugabanni jagorori. Larabawa ba sa inkarin falalarku, babu wani maƙiyi da ya isa ya ce ba ku da matsayi gidan su Muhammadu. Ya ku Qurayshawa, ku shaida min akan wannan zance, anni qad zawwajtu Khadija bint Khuwailid min Muhammad bin Abdullah. Ni Waraka ibn Nawfal na aurar da, ni Waraka kai yace na Waraka dan gidan baffanta yace na aurar da Khadija bint Khuwailid ga ainihin Muhammadu dan Abdullahi. Abu Talib yace na amsa masa, na kuma karɓa masa. Akwai baffanta mai suna Amr bin Asad yace ni ma ina shaida muku, ni baffanta ne, ku shaida na aurar da Nana Khadija ga Muhammad bin Khuwailid, ai Khadija bin Khuwailid ga Muhammad bin Abdullah. Ana gama ɗaurin auren nan sai aka je aka kama yanka dabbobi, malama walima, abinda ba kwa yi yanzu. In an yi aure ya kamata a samu raguna lafiyayyu a yanka a ci a more, a samu shanu a yayyanka, ba wai a je a yi ta fati ba, fatin ƙarya duk a je a raba mutane ɗan meat pie ba komai a ciki sai fulawa. Raguna za ku yanka a ci a more sosai. Ana gama ɗaurin auren nan ana dawowa, aka je aka yi ta yanka abin yanka, ana murna ana cewa Muhammad ya aure Khadija. Akwai wata dundufa ana ce da ita dub, wata 'yar ganga ce 'yar ƙarama, dundufa ake ce da ita, a hannu ake riƙe ta kamar ƙwarya ce haka. Idan an yi aure a wannan, Larabawa suna da wannan al'ada, idan aka yi aure sai a zo a ɗan buga ta pam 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 pam. To sai aka je aka buga ta, shaida cewa yau a Makka an yi aure tsakanin wane da wanci.
To an buga wannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farin ciki ya cike garin Makka gabaki ɗaya. Abu Talib ya ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-karb. Godiya tabbata ga Allah da ya tafiyar mana da bakin ciki da bacin rai, muna murna yau. Wa dafa anna al-humum, kuma ya ainihin yaye mana wato damuwa. Daga nan gida na musulunci ya fara haɗuwa akar makalla akan taqwa min Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a wannan lokacin yana da shekara 25. Annabi ya auri na Khadija yana shekara nawa? 25. Ita ma kuma a lissafi aka ce tana da shekara 25. Aurenta na fari da ta fara yi mun karanta da ku shekara 15. Maganar cewa yana da shekara 40 ya auri na Khadija, wannan riwayar ba ta da inganci. Akwai waɗanda suke cewa na Khadija tana da 40, shi ma riwayar ba ta da inganci. Khadija binti Khuwailid, tabbas manzon Allah ya dace da mata. Yi ƙoƙari ki ji halinta don ki sifantu da irin wannan ɗabi'ar. Khadija mace ce mai hankali. Khadija mace ce mai tausayi. Khadija babu mace irinta a Makka a wannan lokacin. Khadija ita ce matar da ta yi wa kanta zaɓi na ƙwarai. Ta tsaya ta yi tunani ta ce kai, wannan garaɓasa, wannan dama da Allah ya bata, ba za ta yi sakaci ba, za ta zaɓa wa kanta miji. Ashe ba laifi a shari'a mace za ta iya zaɓar wa kanta miji. Da ki je wani mashayi ya zo ya zaɓe ki ya ce shi ke yake so, ya ta kashe wa iyayenki kuɗi a ce sai kin aure shi a dole. Ai kin ga gwanda ki zaɓi mutumin kirki wanda za ku zauna da shi har kabari, insha Allah kabari ke raba ku. Da ki zo wani mutumin banza, ƙazami a aƙida, ƙazami a rayuwa, wanda bai san mutuncin mutane ba, ballantana ya san mutuncin kike, ya zo ya neme ki. Ai wanda ki yi wa kanki tunani ko ki yi wa ‘yarki tunani. Shi yasa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab da kansa ya tashi lokacin da mijin matarsa, a mijin ‘yarsa Hafsa binti Umar ya rasu, da kansa ya tashi ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya ce ya Abubakar Siddiq, ina shaida maka ina da ‘ya bazawara mai suna Hafsa, ko da ka aure ta? Kin ga fa aboki da aboki ne. Ashe aboki zai iya aurar da ‘yarsa ga abokin shi. Ku ji da kyau, saboda akwai masu hana aure a wannan al'adar a yanzu saboda wannan. Ba laifi ba ne babanki yana da aboki suna mutunci, ya yarda da addininsa da amanarsa, ya ɗauke ki ya miƙa masa. Ba laifi in kin ga ya miki sai ki aure shi. Ki duba shari'a, ki duba dalilin da shari'a ta ce a zaɓi miji. In yana da wannan sharuɗan, ko abokin babanki ne, shikenan. Ko da yake yanzu mata sun ce ai yanzu ba wani magana tsufa, kuɗi shine kawai. Ko furfura ce a ƙeyarsa, in dai yana da kuɗi to ba tsoho bane ba. In kin ji ana wani tsoho ne, to talaka ne kawai. Wata ce ce tab, to ba gwanda maka tsohon ba ma mai ɗan hali da za ka je ka ɗauki saurayin da bai da komai. 'Yan duniya kenan masu son duniya. Sayyidina Umar ya je ya gaya Sayyidina Abubakar, Abubakar sai ya shiru, ya tashi ya tafi. Umar ya tashi yana cikin ɓacin rai da damuwa. Yaya zan zo in ce maka ga 'yata za ka aura amma baka bani ansa ba? Bai tsaya ko ina ba, bayan lokaci sai ya tafi wajen Sayyidina Uthman ibn Affan. Da ya je wajensa sai ce ya Uthman, ina da 'yata Hafsa, mijinta ya mutu, ko za ka aure ta? Sayyidina Usman ya shiru ya ce gaskiya yanzu ba ni da buƙatar aure, na gode, Allah saka da alkhairi. Kin ji mutum biyu ko? Umar ya koma gida ya ce ni na ji daɗin abin da Usman ya gaya mun, A wata riwaya Usman cewa ban daɗe da yin aure ba, yanzu gaskiya ban da buƙatar na ƙara aure. Ya ce abin da Abubakar ya mun shine ban ji daɗi ba, amma abin da Usman ya mun na ji daɗi don ya ban ansa. Ashe zai iya yiwa ɗin a ce a auri wanci kuma a ba da uzuri, ba laifi ba ne, ba wulaƙanci ba ne. Kar a ce ina ganin kimarsa, ina ganin darajarsa, na ce masa ya auri 'yata amma ya ce mun ba zai aura ba. A yana da uzuri wataƙila, a yi masa uzuri. Umar yana dawowa gida ba a jima ba kawai sai gashi annabi ya aiko gidansa cewa a gaya masa yana son Nana Hafsa. Ana aikowa Umar ya ce an bayar. A ke ku annabi ya zo yana nema akwai wani dogon turanci? Ai ba wani dogon lissafi ai. An bayar. Sayyidina Abubakar sai ya kira Umar ya ce to ina so na gaya maka wani abu, na san cewa ka ji haushi na lokacin da ka gaya mun maganar yarka, na ce maka ko ban ce maka komai ba, na san ka ji ba daɗi. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ni daman abin da ya sa na ji ƙishin ƙishin ɗin manzan Allah yana maganarta, to sai na ga ban isa ba ban kai ba, ni ko ni waye Abubakar, annabi yana maganar wata mace ni ma in zo in ce ina son ta zan aure ta, in haɗa nema da annabi? Ya ce ba zan yi ba. Abu na biyu, me yasa ban yi maka magana ba? Saboda ni kuma tun da na san ka zo ka yi min magana, kenan wannan ya nuna maganar ba ta yi ƙarfi can har da annabi ya zo ya gaya maka ba, to ba za ka ji a bakina ba. Bai kamata in buɗe sirrin annabi ba, bai kamata na faɗi sirrin annabi in ce cewa yana son yarka ba, kuma in ya fasa ba, shi yasa kaga ban ma magana ba. Da babu wannan maganar to da zan aure ta. Umar ya ji daɗi. Shine fa Hafsa ɗin nan, Hafsa ita ce ‘yar Umar wanda annabi ya aura sallallahu alaihi wa sallama. Kike ta jin labari ana cewa Hafsa binti Umar, Hafsa binti Umar. Kin ga yanzu tsakanin manzon Allah da Umar ba abokanai ba ne? Amma kin ga Umar ya aurarwa da manzon Allah yarsa. Tsakanin Abubakar da Umar ba abokanai ba ne? Ba Abubakar ya ɗauki yarsa Aisha ba ya bawa manzon Allah, yarinya da tafi kowa a Makka, da komai da komai, duk abin da mace take da shi Allah ya bata. To zai ce a ai yanzu kin auri sa'an babanki, wallahi talla a zo ana yi wa yarinya ana mata izgilanci. Idan wata Allah ya haɗa ta da wani mutum babba sai a ce wu wallahi wannan kam sa'an babanta ne ma. To me Allah ya sa sa'an kakanta ne, ba laifi ba ne a shari'a. Kuma ai akan samu kuma matan da suke auren wanda ba su kai shekaru ba ai. Sau nawa ko mace za ta je ta auri mijin da ta fi shi a shekare, wataƙila ma ta san wasan ƙasansa, amma yanayi na rayuwa ya sa ta aure shi. Kun ga zaman aure zama ne na ƙauna, zaman aure zama ne na mutunci, zaman aure zama ne na daraja duniya, na daraja juna. Wannan Hafsa haka auren nan Allah ya masa albarka. Wata rana wani abu ya shiga tsakaninta da manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Ya sake ta. Ashe annabi yana sakin mace. Ƙwarai ko da gaske yana saki. Akwai wata matar da ya aura, suna zuwa ranar da za su tare, ya kira ta irin tsakanin miji da mata a ranar farko fa, sai ta ce wahal tahabul malikatu, yanzu kai kana tsammanin yar sarki yarinya basarakiya za ta miƙa kanta ga wanda yake talaka? Annabi ya ce a, ya ce to ilhaƙi bi ahliki, tafi gidanku, na sallame ki. Ko alaƙar aure ma bai shiga tsakaninsu bai ce tashi ki tafi. Akwai wanda ta zo annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda riwayar ta faɗa, ko wannan ko wacce ko wata, cewar da annabi ya zo wajenta kusa da ita zai taɓa jikinta, sai ta ce a'udhu billahi minka, ta ce ina neman tsari da kai. Sai ce a laqad uzti bi mu'adhin, haƙiƙa kin nemi tsari da abin da ake neman tsari da shi, tafi gidanku, aure ya ƙare. Nana Hafsa annabi ya sake ta, amma bari ku ji matsayin Hafsa, za mu zo mu karanta tarihinta insha Allah cikin kwanakin nan.
Lokacin da manzo Allah ya sake ta, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka gaya Muhammadu falyuraji'ha fa innaha kanat sawwamatun qawwama. A gaya wa Muhammadu ya mayar da ita saboda mace ce mai yawan azumi na nafila, kuma mace ce mai yawan qiyamul laili. Allahu akbar. Ta dalilin yawan sallanta, ta dalilin yawan azuminta, Allah ya ce a mayar da ita. Ashe ana zama da mace a gida saboda yawan ibadarta, ba irin ki ba in kin kwanta kamar doya, ba sallar da daddare, ba nafila, ba komai, sallar azhar la'asar ma ba a nafila, ba komai. Ku yi bautar Allah sai ku samu matsayi a wajen Allah, ku samu matsayi a wajen mazajenku. Kuna tare da ni? To an yi aure, an yanka 'yan raguna, an yi walima, an ci daɗi, an more, ko ba haka ba ne ba? Daga nan gida ya fara ginuwa. Nana Khadija ta ce kai, lallai ta auri miji amini, ta auri miji sadiki, ta auri miji wanda yake mai kaucewa dukkan wani laifi. Ta ce kuma wallahi ba ta da burin ta auri miji wai mai kuɗi da zai zo mata ɗagawa akan kuɗinta, duk da akan kuɗinsa, duk da cewa ita ma mai kuɗi ce. Khadija Allah ya ƙara mata yadda ta ba da kyakkyawan misali ga iyaye mata a nan duniya ta yanda ta dace da zaɓin miji, sannan kuma ta yi ta yi wa annabi hidima, hidimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ambatonta har yanzu nan ake ba da labari. Za mu faɗi irin abubuwan da take wa manzon Allah nan gaba insha Allah. Ta cancanta don ku an ambace ta da at-tahira tun kafin annabi ya aure ta, sunanta at-tahira tana yarinya ma. Shine Allah ya ce wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Zaɓin yayi daidai ƙwarai da gaske. Khadija a matsayin uwa, Khadija a matsayin mata. Nana Khadija ita ce khairuz zaujati a duk matan annabi, ba wanda ya kai ta matsayi kamar yadda malamai suke faɗa. Ta shirya wa manzon Allah gida mai kyau, ta shimfiɗa masa rayuwa mai daɗi, ta taimaki manzon Allah akan rayuwarsa. Manzon Allah ta ƙarfafe shi akan annabtan da Allah ya turo shi. Farkon wahayi da aka yi masa a kogon Hira, ya dawo gida yana cikin damuwa, yana cikin tsoro. Gidanta ya zo yana zammiluni, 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 ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Shine Allah ce ya ayyuhal muzammil dathiruni, dathiruni, dathiruni. Saboda ya je ya gamu da mala'ika bai taba gamuwa da shi ba, ya zo cikin tsoro. Amma da ya zo ba inda ya je, wajen matarsa ya je. Mena na Khadija ta ce masa, ta ce kalla ya Muhammad, kwantar da hankalinka. Ta ɗauki bargo da mayafi ta lulluɓe shi. Kin ga yadda ake wa miji, a mutunta miji, a kimanta miji, ba irin ki ba, baki da aiki sai zaginsa. Ya zo yana sallama ba ki amsawa, yana kira ba ki amsawa, yana dawowa yana kulullube ni, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni. Ta ɗauki mayafi ta lulluɓa masa. Ya ba ta labarin abin da ya gani, farkon wahayi kenan da aka yi masa. Ta ce kalla la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba har abada Muhammadu, kwantar da hankalinka. Ashe mace ya kamata ta rinka rarrashin mijinta. Ta ce innaka latasilur rahima, kana sada zumunci, kana ɗaukan nauyin gajiyayyu, kuma dukkan abubuwa na gaskiya kai kake taimakon su, kana agazawa mutane. Mai wannan hali, mai irin wannan ɗabi'a, Allah baya tozarta shi, Allah baya wulaƙanta shi. Ta kwantar masa da hankali. Ta ɗauke shi ta kai shi wajen wannan ɗan baffa nata masanin littafin Attaura da Linjila. Take ba da labari, take cewa gashi gashi gashi. Aka yi mata albishir cewa masha Allah, alama ce ta annabta. Kenan wannan yana nuna mace ya kamata ta zamanto mai kula da mijinta. Idan mai gidan ke dawo ba lafiya, ki taimake shi. Amma an dawo da shi ranga-ranga ba shi da lafiya, kina can kicin kina ta harkokinki. Mai gidan ki ba da lafiya, ba ki zuwa da safe ki duba me yake buƙata ki taimake shi ba. Kwanan nan ake ba da labari, wata zuwa mai gidanta ya je ya haɗari, kansa ya fashe, yana zubar da jini, ya mutu, an kawo gawarsa za a yi masa wanka. Wallahi malam, ana ajiye shi a falo, ta ce a ku ɗauke shi kar ya ɓata mun falo da jini, ku ɗauke shi, ku ɗauke shi. A'udhu billah. Wai a ɗauke shi kada ajiye shi, jini zai ɓata mata kafet a falo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matan zamani kenan. Eh, a yi a gama a raba gado, ta ci 1 bisa 8 ɗinta, ta ci gadon 'yan ƙananan 'ya'yanta. Ba tausayi rayuwa yanzu. Yau mata da yawa, Allah ya sauke, ba sa tausayin mazansu. Mijinki ya wahala yana nema, ba kya tausaya masa. Ya wahala yana karɓo, ba ki jin ƙayin shi. Wannan wace irin rayuwa ce? So ina ba ku shawara, ku sifantu da sifa ta wannan matar kirki. Gobe za ku sha mamaki in Allah ya kawo da rai lafiya, za ku ji irin abubuwan da Nana Khadija take yi wa manzon Allah duk da matsayinta da darajarsa. Sai mu ga shin matanmu yanzu suna yi wa mazan su haka, ko dai kawai auren ya zama gargajiya, ya zama al'ada? Ni ma na kai lokaci na yayi da ɗan hijabi na raƙaƙau raƙaƙau, na je na aure, na shiga gidan miji. An shiga gidan miji ba cikakken hankali, an shiga gidan miji ba a kwantarwa da miji hankali. Kina nan kina zaune an turka ki, sai dai a ta ciyar da ke, ki ci da safe, ki ci da rana, ki ci da daddare, ci ci ci, sai ka ce gara, amma ba biyan buƙata. Mai gidanki idan zai dawo gidanki gabansa yana faɗuwa saboda halinki bai da kyau, ko maciji bai kai ki guba ba. Sara kike yi, mugun sara. Yaran gida tsoron ki suke ji, mai gidan ma tsoron ki yake ji, kishi yake ba ta iya fitowa tsakar gida ta yi wanke wanke saboda bala'in ki. Yaji ce ke, citta mai zafi. Allah ya gyara halinki, Allah sa ki zama mai zuciya mai kyau, ba mai mugun hali ba, mai habaici, mai yanka magana a gida, ta rinka ɗaukan magana tana jefarwa, ta jefa wannan zance habaici, ta gaya wa miji habaici, ta gaya wa kishiya habaici, ta gaya wa abokiyar zama habaici, ta gaya wa 'ya'yan mai gida habaici. Rayuwarki kenan ta ƙare a haka. Haka za ki ƙare, ki zo mu tukwikuya ki, mu kai ki kabari, mu danna miki ƙasa, mu tafi mu barki, mu zo kuma mu ci kasuwa bayan an kai ki kabari an binne ki. Sai kuma mu zo mu yi salatin annabi, mu ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.